Ba ko ka dangana kanka da gaskiya ba, ba shine ba. Dole sai ka kasance akan gaske. Dan ka ce misali kai Ahlus sunna ne, kai kun bakka kan sunna, aikin banza kai. Ko ka ce kai salafi ne, amma ba kan hanyar salaf ɗin kake ba, aikin banza kai. Shi ya sanya abin da ya yi muhimmanci shine ka sifantu da sifofin na ainihin wannan sifofi masu kyau, Ahlus sunna, ahlul athar, al-athari, wannan as-salafi. Ka sifantu da sifofin kahin ka sifantu da sunan. Sunan yana da kyau mutum ya dangana kanshi saboda bayyana, saboda yawa kalma ta musulunci kadai bata isa ba. Saboda mi zamanin annabi abun ga mustalahatu guda biyu ke da ku. Akwai mustalah na a Makka, mustalah biyu ke da ku, akwai na musulmi da kahuri. Da suka zo Madina sai aka samu sabon mustalah wanda can da babu shi, na munahuki. Munafukai a Makka, marhalan Makkiya babu munafuki, ko kahuri ne ko musulmi, ɗayan biyu ne. Da aka zo nan sai ya karu. Yanzu halau tahiya tana tahiya, Ahlus misali wannan musulmi, a cikin musulmi aka samu wanda suka yi inhirafi, sai aka samu Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya abun yayi ishara zuwa gare shi, alaikum bi sunnati hiyal jama'a, kamar yadda kuma ya zo a cikin wata riwaya. Sai aka haɗa wannan kalmomi aka ce Ahlus sunna wal jama'a. Tahiya tana tahiya, hallo wasu wanda suke munharifai suna da bata, su ma suka ce Ahlus sunna, Ahlus sunna ne, mutakallimun, asha'ira da maturidiyya. Wani zamani idan aka ce Ahlus sunna ma dan su suke da yawa lokacin, daga sun ce su wajen sa Ahlus sunna suna nihin su wannan asha'ira. Shi ya sanya wasu sunayen suka zo kama abun ahlul athar, ahlul hadith, wannan as-salafiyya, kamar yadda da Imam Zahabi a cikin tarjama da yawa yake cewa salafiyan, kana salafiyan fulan, kana salafiyan, salafiyal madhhab, ko kana ala madhhab salaf. Saboda me yasa? Saboda a fayyace. Mun gane ko? Dan haka kan mutum ya ɗauka kamar idan aka ce salafiyya kamar wani, kamar yanda wasu wanda suka ɗau sunan, suka ari sunan suke ɓanna, mutum ya ɗauka wannan shine. Saboda wannan baya aikin shi baya iya ɓata ainihin haƙiƙanin sunan. Kamar yanda yau wasu musulmi suke wasu abubuwa, wannan baya ɓata musulunci, ya shahe su ne, bai shahi musuluncin ba.